Ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To, a yau Litinin dakarun Isra'ila sun ba da rahoton halaka mayaƙan Hamas da dama a yankin Zirin Gaza, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake komawa yankin Gabas ta Tsakiya. An naɗa Nangolo Mbumba a matsayin shugaban ƙasar Namibia na wucin gadi bayan rasuwar shugaba Hage Geingob. Hukumomi a arewa maso gabashin Pakistan sun faɗa a yau Litinin cewa wani hari da aka kai yankin ya halaka akalla 'yan sanda 10 ya kuma jikkata wasu shida gabanin zaɓen gama gari da za a yi a wannan mako.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za mu kawo muku rahoto game da wani jariri da aka haifa a Sokoto mai cike da abin al'ajabi.
Yaron kan shi kamar kai biyu ne aka haɗe wuri guda. Yana da idanu guda huɗu, yana da hanci guda biyu, yana da baki guda biyu, yana da kunnuwa guda biyu.
Muna da ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan kuma za a ji cewa Jamhuriyar Nijar ta kulla alaka da ƙasashen Turkiyya da Iran, lamarin da ya sa wasu 'yan ƙasan ke bayyana cewa
Mutane ne wanda da yake suna da buƙata arzikin namu, za su sayan shi kuma da daraja, babu dillali. Nijar da kanta za ta kai kayanta a kasuwa.
Kazalika yau ma za mu kawo muku wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril kan shirya kuma ya gabatar. Kuma a wannan makon shirin zai mai da hankali ne akan matakin janye takardun izini ga makarantun masu zaman kansa a jihar Yobe. To amma dai yanzu sai a sake gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. An naɗa Nangolo Mbumba a matsayin shugaban ƙasar Namibia a matsayi na wucin gadi bayan rasuwar shugaba Hage Geingob. Geingob ya rasu ne a asibiti a birnin Windhoek bayan fama da rashin lafiya. Tun a watan Janairu shugaban ƙasar ya bayyana cewa yana fama da cutar daji. A ranar Lahadi Mbumba ya ce ba shi da niyyar tsayawa takara a zaɓen da za a yi a wannan shekara. Hakan na nufin sabuwar mataimakiyar shugaban ƙasar da aka zaɓa, Nandi Ndaitwah, ka iya zama shugabar ƙasar. Idan kuma ta yi nasara, za ta zama mace ta farko da za ta jagoranci ƙasar ta Namibia da ke kudancin Afirka. Ko da yake bayanai sun yi nuni da cewa akwai yiwuwar ta fuskanci ƙalubale daga jam'iyyarta ta SWAPO idan har ta nuna sha'awar tsayawa takara. A yau Litinin dakarun Isra'ila sun ba da rahoton halaka mayaƙan Hamas da dama a yankin Zirin Gaza, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake komawa yankin ganin an cima matsayar dakatar da buɗe wuta. Dakarun tsaron Isra'ila na IDF sun ce daga cikin samaman da suka kai hada hararen sama da kuma na ƙasa a yankin Khan Yunis da ake gwabza faɗa, da kuma wasu hare-hare a arewaci da tsakiyar yankin na Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsanancin faɗa da ake yi a Khan Yunis na ƙara tilastawa fararen hula yin hijira zuwa Rafah da ke kudanci, yankin da ke ɗauke da kusan rabin al'ummar Gaza waɗanda ke zaune a tantuna marasa inganci.
Secretary of State Antony Blinken is returning to the region beginning Monday in Saudi Arabia. He also has stops scheduled in Egypt.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ne ke cewa a yau Litinin Sakatare Blinken zai koma yankin, inda zai yada zango a Saudiya da Masar da Isra'ila da kuma yammacin kogin Jordan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 75 cikin 100 na al'ummar Gaza sun fice daga gidajensu, suna kuma fuskantar matsananciyar yunwa da ƙarancin ruwa da magunguna da kuma matsuguni. A yau Litinin Rasha ta zargi Ukraine da kai wani mummunan hari a wani gidan gasa biredi a birnin Lysychansk da ke ƙarƙashin ikon Rasha a gabashin ƙasar ta Ukraine. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov a ranar Asabar ya kwatanta harin na Lysychansk a matsayin harin ta'addanci akan wani wuri da ake zaman lafiya. Rashar ta ce aƙalla mutum 28 ne suka mutu a harin. Birnin na Lysychansk na da al'ummar da ya yawanta ya kai 110,000 gabanin mamayar Rasha. A lokacin bazarar shekarar 2022 birnin mai tazarar kilomita 15 daga yankin da ke ƙarƙashin ikon Ukraine ya fada hannun Rasha. Hukumomin Ukraine dai ba su ce uffan ba kan wannan hari da Rasha ta zarge su da kaiwa.
Nan ba da jimawa ba Mahmud zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma dai yanzu za mu nufi arewa maso yammacin Najeriya. Duk da yake abu ne wanda ba sabon ba, amma wasu lokutan ana samun labarin haihuwar yara 'yan biyu ko 'yan uku waɗanda ake haihuwarsu a haɗe ko kuma wani sashe na jikinsu a haɗe, kamar yadda aka yi ta samu a ƙasashen duniya. Wannan karan ma an haifi wani jariri namiji a Sokoto daga wanda gangar jikin ɗaya da kai biyu, idanu huɗu, baki biyu da hanci biyu, kamar yadda za ku ci a cikin rahoton da Muhammad Nasir ya aiko mana daga Sokoto.
A ranar Talata 30 ga Janairun wannan shekara ne aka kai mahaifiyar yaron a asibitin mata da ƙananan yara da ke tsakiyar garin Sokoto da matsalar juna biyu, kuma ya kai lokacin haihuwa. Sai dai bincike ya nuna da wuya ta iya haifar abin da ke cikin cikinta, kamar yadda ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin da suka yi hidima da matar, Hafsat Muhammad Baza, ta bayyana.
Ultrasound ya nuna cewa yaron yana da kai babba. To kaga tun da hoton ya nuna haka nan, daman dole CS za a yi, ba ta iya haihuwa ta.
A lokacin da aka yi mata aikin tiyata, sai aka fitar da yaro wanda ba a saba ganin irinsa ba, a cewar Maryam Yusuf Muhammad, ɗaya daga cikin dangin mahaifan yaron da suka yi hidima da matar a asibiti.
Yaron kan shi kamar kai biyu ne aka haɗe wuri guda. Yana da idanu guda huɗu, yana da hanci guda biyu, yana da baki guda biyu, yana da kunnuwa guda biyu. Sannan kuma daga bayan shi wurin lakashi buɗe yake. Halitta Allah kenan. Alhamdulillah. Mahaihiyar yaron dai an yi mata operation CS, an yi ta, an cire wannan yaro, amma dai ita kanta dai ba ta da wata wadatattar lahiya.
Mahaifin yaron, Yusuf Abdullahi, yana cike da al'ajabi ganin irin abubuwan da yake gani a wasu ƙasashe na duniya, yau gashi a gidansa a cikin iyalinsa.
To yau sai gashi Allah ya sada mu da abin. Wannan yaro da aka haifa mini a asibitin WCWC, Allah ya kaddara ya zo da wata siffa wadda mu ba mu saba ganin irin ta ba. To alhamdulillah, mun gode Allah biyu, mun karɓa hannu biyu kamar yadda Allah ya ba mu shi.
To ko yaya masana kiwon lafiya ke kallon wannan lamarin? Dr. Umar Idris likita ne a Sokoto, ya ce ana samun irin wannan lamarin kaloli mabambanta.
Wannan al'amari akan same shi ne a lokacin da kwan mahaifiya da ƙwayar halittar mahaifinsa suka haɗu. Bayan sun haɗu sun form embryo, yakan fashe ya zama guda biyu. To a lokacin da aka samu tsaiko na lokacin da ya kamata ya rabu ya ba da 'yan biyu guda biyu lafiyayyu, sai ya zamanto an samu tsaiko tsakanin rabi da rabi, sai ya zamanto ya fara rabewa amma bai da rabewa ba. To wannan shi zai haifar da a haife su su ci gaba da girma a ciki, a haife su kaga ko dai kawunan su a haɗe, ko kafafuwan su a haɗe, ko hannaye a haɗe, ko gefen ƙirji da cikin su a haɗe.
A cewar masanin kiwon lafiyar, babu abu ɗaya da za a ce shine takamaiman abin da ke haifar da haka.
Amma akwai dai risk factors, akwai abubuwan da za a iya cewa wa'annan suna ɗaya daga cikin da za su iya zama sila na su haifar da shi. A ɗaya daga cikinsu shine genetics. Genetics wato ya danganta da yanayin halitta na zuri'a wannan iyayen da suka haife su, ko kuma ya zamanto a'a, environmental factors ne, yana yiwa yanayin al'ummar da suke zaune a cikinta, ko kuma ya zamanto a'a, abin da muke ce ma trauma, wato rauni. Mace na da ciki sati ɗaya, sati bata ma san tana da shi ba, ta samu rauni, a'a hatsari ne, a'a buguwa ne, ya danganta wani irin rauni ne wanda zai iya haifar da wannan tsaiko a wajen rabuwar wannan ƙwayoyin halitta. Haka kuma akwai shaye-shaye da mata ke yi a lokacin da suke da juna biyu na kayan gargajiya, hakukuwa ne, itace ne, da kuma ƙwayoyi ma na asibiti wanda bai dace mace ta sha ba a lokacin take da ciki. Ba a ce ga kwara ɗaya da ke haifar da shi ba, amma yakan yi ya zama sila da zai iya haifar da wannan matsala.
Wasu lokuta idan aka samu hakan, bincike kan iya nuna ko za a iya raba yaran da aka haifa a haɗe kuma su rayu, ko kuma akasin haka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. To kada a sha'afa, sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga kashi na biyu na labaran duniya.
Hukumomi a arewa maso gabashin Pakistan sun faɗa a yau Litinin cewa wani hari da aka kai yankin ya halaka akalla 'yan sanda 10 ya kuma jikkata wasu shida gabanin zaɓen gama garin da za a yi a wannan mako. Harin ya faru ne a yankin da ake kira Dera Ismail Khan, inda jami'ai suka ce wani gungun mutane ɗauke da muggan makamai ne suka farwa wani ofishin 'yan sanda, inda daga baya suka tsere. 'Yan sandan sun ce tuni an bazama farautar maharan tare da haɗin gwiwar dakarun ƙasar ta Pakistan. Sabuwar ƙungiyar Tehrik Jihad ta Pakistan, ko kuma TJP a taƙaice, ta ɗauki alhakin harin. Wata kotu a Beijing ta yankewa wani marubuci ɗan ƙasar Australia, Yang Hengjun, hukuncin kisa na jeka gyara halinka a China. Wannan hukunci na zuwa ne shekaru 5 bayan da aka tsare shi a ƙasar ta Sin a karan farko, sannan shekaru 3 kuma bayan hakan aka yi masa shari'a cikin sirri kan zargin leƙen asiri. Shi dai Yang ɗan asalin ƙasar Australia ne da aka haifa a China, wanda ke aiki a New York kafin a kama shi a Guangzhou a shekarar 2019.
An zarge shi da laifin leƙen asiri ga wata ƙasa da China bata ambaci sunanta ba, yayin da babu wasu cikakkun bayanai kan shari'ar da aka yi masa.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, rahotonmu na biyu zai kai mu Jamhuriyar Nijar, wacce ta cimma yarjejeniyoyi da dama tsakaninta da ƙasashen Turkiyya da Iran don inganta tattalin arziki, tsaro, noma, gine-ginen gidaje da hanyoyi da sauran abubuwa a ƙasar. Ƙasashen sun cimma wannan matsaya ne a yayin wata ziyara ƙasashen da nufin neman mafita ga takunkuman tattalin arziki da ECOWAS ta wasu ƙasashen duniya suka kakaba mata. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya aiko mana ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
A yayin wata ziyara da Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a ƙasashen Iran da Turkiyya ne suka kulle yarjejeniyar tsaro da ƙara inganta hulɗa ta fannonin ci gaba da dama a tsakanin ƙasashen. Tawagar firaministan dai da ta kumshi ministoci shidda da suka hada da tsaro da man fetur da na noma da kuma kasuwanci. Makasudu wannan ziyarar dai ita ce ƙoƙarin samarwa ƙasar Nijar mafita daga takunkuman ƙasashen Afirka ta Yamma cewa da ECOWAS, wanda suka kakaba mata, matakin da ya kai ga kulle yarjejeniyar kasuwanci da ƙasashen. Ali Lamine Zeine, firaministan Nijar.
Duk irin abubuwan da ya cancanta mu samu hulɗa da su, Musa fatauci, kasuwanci, abin da ya shahi tsaro da mun tattauna. Kuma Allah ya hukunta, a cikin kwanaki masu zawa akwai kwamiti namu na tsakankanin su da mu zai zamna a samu a ci gaba da yanda irin abin da muka samu yarjejeniya da su. Duka abin da ya shahi harkar tsaro da abin da ya shahi harkar kasuwanci, gidaje da ya kamata a yi, hanyoyi da wanda za a gina, duka muna fatan na aka haɗu za a ƙara zantawa a bisa wani.
Masana irin su Alkasim Mato na ganin akwai buƙatar Nijar ta inganta hulɗarta da sabbin ƙasashe irin su Turkiyya da Iran.
Mutane ne wanda da yake suna da buƙata arzikin namu, za su sayan shi kuma da daraja. Babu dillali, Nijar da kanta za ta kai kayanta a kasuwa. Abun da ake buƙata duka tana da shi, tana yin shi, tana kerawa. Ka gani, Iran tana yin kere-kere, tana yin komi da komi, tana da arziki. Kuma Iran tana buƙata abun da muke da. Abun da Iran take buƙata shi uranium, kuma mu muna da shi. Mu kuma muna da bukatan kayan yaƙin da gare ta, muna da bukatan kayan noma da gare ta. Kenan a nan za a yi ciniki a bisa wannan, ko ba da kuɗi ba, ka ɗauka ni ga abun da nake so wurinka, ni ma ga abun da nake so wurinka. In baka dukiya ta, ka bani taka. In ka da kitirki banda dukiyar da za mu kai mu saida, akwai komi da komi wurinta.
Yanzu dai 'yan ƙasar Nijar sun zura ido su ga sakamakon da wannan yarjejeniyar da gwamnati waɗannan ƙasashe wajen taimakawa Nijar fita daga cikin matsalolin da take fuskanta sakamakon takunkuman tattalin arziki da ƙasashen Afirka ta Yamma suka saka mata bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli shekarar da ta gabata.
Sunana Muhammad. Hulɗar da Nijar za ta yi da Turkiya da Iran ya zamanto hulɗar da za a yi ɗan ƙasa su san me ake cikinta. Ga a yi abu fulu, ɗan ƙasa ba san me ake ciki ba kamar ta ya farko. Su gani a ƙasa san haka nan ne ƙasar su ta samu ci gaba.
Sunana Amma Ahmed. Wannan hulɗa ita ce wadda ta dace, kuma Allah sa tafi wannan ta farko da aka yi ta yi. Ba mun gan ful'o'i na farko wanda aka yi duka da dama wanda aka yi, ba abin da ka canji cikin.
Mu yanzu so muke duk wanda suke so su jawo su kawo su Turki, su Iran, ƙasa ta daidaitu. Muna shirin su zo, abin da duk suka ce za su yi cikin ƙasar ga su yi shi.
Tun dai bayan juyin mulkin da kuma raba gari da ƙasar Faransa, al'umma a Nijar da dama ke bayyana fatan ganin ƙasar su ta ƙarfafa hulɗarta da ƙasashen Rasha da Turkiya da kuma Iran, musamman a fannin tsaro. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid. Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa shafinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10:15 na safe. Ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa dage.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A shirin namu na yau za mu leka ne jihar Yobe, inda a kwanakin baya gwamnatin jihar ta ba da umarnin dakatar da lasisi na makarantu masu zaman kansu a jihar. Domin jin dalilin ɗaukan wannan mataki, mun tattauna da Dr. Muhammad Sani Idris da ke zama kwamishinan ilimi a matakin farko da kuma na sakandare a jihar ta Yobe.